Okay. Eh to, gaskiya ban sa kowa a gurin ba, amma dai zan tura din saboda na san dama su idan ba ido suka gani ba, amma yanzu na san abin da ya kamata a yi. Okay, to shikenan sai ka ji ni.
Sanya.
Ya dai? Ina so ka je wajen masu ginin plaza nan. Ka zauna a gurin ka saka musu ido, kar ka bar gurin sai ka ga aikin yayi nisa.
Tintin ya kamata a ce sun fi ƙarfin aiki. Sakaci suka samu daga gurin injiniya.
Dukkansu suna da matsala. Saboda in ba a sa musu ido ba sai ka ga suna ta ɓata lokaci kawai saboda kullum ake biyan su. In suka gama da wuri kuɗi ba su zo ba. So ka zauna a gurin ka tabbatar da komai yana tafiya yadda ya kamata. Sai ka gaya min halin da ake ciki in ka dawo.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam, Hajiya Hasina.
Ina mutumin yake?
To yau mutumin da ya mai da ni direba, dan shi ya ce min in biyo in zan ɗauko ki a gida.
To, ai bai isa ya saka wannan aikin ba. Ya ce min dai za mu fita za mu je unguwa ƙarfe 2, kuma gashi 11:30. Lokaci bai yi ba.
To ai babu mamaki ya canza lokacin fitan naku ne. Dan yanzu haka yana can gidana yana jiran ki. Ta yayi ma daga kin fito kan baki ke koma. Kawai in ɗauko ki in kawo ki gidana.
To shikenan, bari in je in ɗauko wayata.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
A'a. Kai. Ni ma shine zan tambaya ai. Kin san mutumin nan nake fada ce. Yanzu ƙarshen ta yana son wani abu ne ya duba ya ga babu a gidan ya fita ya siyo. A nan fa na bashi a kwance.
To ina ga kuma duk abin da zai buƙata da akwai a cikin gidan nan, sai dai in wani gurin ya tafi ko.
Eh to, ba mamaki. Zauna, na san duk inda yake ma yanzu zai dawo ya same mu. Hasina, ina ganin kamar aboki shine wanda ya fi kowane namiji sa'a a duniya. Da ya dace ya samu nagartacciyar mace kamar ki.
Kai ma dan baka ga dama ba ne ba, amma kana da abin da zaka kula da macen ma da tafi ni.
Hasina kenan. Hasina, samun kamar ki ba kuɗi ba ne, sa'a ne.
Wai ina Kamal ɗin yake ne?
Yanzu abin da za a yi, na san inda zan iya samun shi. Bari in fita in dubo shi idan ya so. Ah, to ki sha juice ɗin mana. Kin tsaya kin zira masa ido kamar wata baƙuwa.
Alo Anisa. Lafiya ƙalau. Kin ga Anisa, na zo gidan Majid. Ya ce min Kamal yana nan kuma na zo na ga baya nan. To amma kin ga yana min wasu irin maganganu da wani irin kallo da bai taɓa min ba. To shi kenan.
A'a. Ya na ganki a tsaye kuma? Ina zaki je?
Mun yi waya da Kamal.
A'a. Tunda kin dage ba damuwa, bari in ɗauko miki kuɗin keke napep sai ki wuce gidan, ni akwai waɗanda nake jira.
Ina da
A'a, bai kamata ba. Shi kamar zama ba zai ji daɗi ina baki haka. Da Allah ina zuwa ya.
Ki haƙuri da yanayi da damuwar cikin zuciya. Ita rayuwa Allah ne mai yin komai. Shi ke kashewa shi ne kuma ke raya.
Motar da mai gida ya fita da ita, baƙin gilashi ne da ita. Ya dawo, ban san ko shi kaɗai ya dawo ba ko tare da wani.
To ai ni da abin da ke mamaki shi na je na kwankwasa ƙofar ɗaki. Na yi knocking, na yi knocking, na ji ba wanda ya ansa, kuma na murna ƙofar na ji ƙofar a rufe. Anya yana ciki kuwa?
Ito, wani lokacin za ka yi mamaki, sai ka yi mamaki yana nan, wani lokacin kuma sai ka yi mamaki baya nan. Don sau da yawa in zai fita, sai fita ta waccan ƙofar ta baya.
To lafiya? Ai na kira wayan nashi ai. Na kira wayan nashi na ga wayar kamar ba ta shiga ne, ni ban san me ke faruwa.
Hello abokina ne?
Ya aka yi ne, kana ina ne? Hasina tana nan gidan?
Hasina kuma gidana? A'a, bata zo gidana ba kwata-kwata gaskiya.
Kai kana ina ne?
In short, ni bana gida ma, ina wajen meeting ai. A ba gaskiya ba ne, gaskiya bata zo gidana ba. Kawai dai maybe bata so ta bata maka rai. Ka bari zan kira ka, ina wajen meeting da Allah.
Ha? Wai yana wurin meeting.
To.
Mun mamaki. Mun yi da sai ta ce mata nan gida. Kuma yanzu na zo na ina ta kiran wayar. Anya lafiya kuwa?
To ni dai sani na gidan nan dai lafiya lau. A iya sani na.
Bari in je gidansu.
To shikenan, Allah ya tsare. Bari mu buɗe.
Hello yaya?
Hello, Salim, ya akai?
Eh, na je na ga ma'aikatan ne, wasu ba su fito ba. Shine na dawo in gaya maka kuma na tarar da gida a kulle.
Eh, bana cikin gidan ai, na fita. Amma ya akai ka dawo bayan na ce maka kada ka yadda ka dawo sai ka ga yadda aikin ya tafi? Okay, abinda za a yanzu ba, ka je wajen manaja ka ce masa yau ba zan sami fitowa ba. Idan ya gama duba takardun nan ya baka, sai ka kawo min gida. Kafin ka dawo ni ma na dawo gidan insha Allah.
Okay to.
Misalin 11 da wani abu, wani yaro ya shigo ya ce Kamal na kiranta a waje.
Mai gida ne. Salamu alaikum.
Hasina! Hasina! Inna lillahi wa inna ilaihi. Hasina! Kai. Doctor. Yanzu ka bari ka zo ka same ni. Ka zo, akwai matsala ne, dan girman Allah ka taimaka min, yanzu ina jiran ka. To sai ka zo. Nagode.
Mun yi waya da ita, ta ce min tana gidan Majid tana jiran Kamal. Kuma bayan wani ɗan lokaci kuma na kira wayanta na ji a kashe.
Shi ma Kamal ɗin ya ce sun yi waya da Majid, ya ce bata je ba, kuma ya je gidan Majid ɗin baya nan.
Haba Majid, me yasa ka biye wa zuciyanka wurin aikata wannan mummunan ta'addancin? For crying out loud, budurwan abokinka ne fa. Yau saura wata ɗaya a ɗaura musu aure. Come to think of it, me yasa me ka? Haba Majid.
Dr. Usman, wallahi sharri shaiɗan. Wallahi ban san yadda aka yi shaiɗan ya ruɗe na je na aikata wannan mummunan. Ni fata na kawai Allah ya sa yarinyar nan ba mutuwa ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka san abin da nake so da kai? Mu yi tunanin yadda za a yi mu ɗauke ta yanzu mu wuce da ita asibiti. Kuma ina so tabbatar ma da cewa ka aikata mummunan kuskure wanda har iya rayuwanka wallahi ya zama maka tabo, ya dinga binka kenan, ka dinga tunani akan wannan abin da ka aikata kenan.
Usman, ai aikin gama ya gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasina ta gaya min wani magana da muka yi waya da ita tana gidan Majid.
Anisa, wai kina nufin ta je har gidan Majid? Dan Allah ki faɗa min me ta faɗa miki. Faɗa min dan Allah, me ta ce miki?
Amma abin da mamaki a cewa Hasina bata je gidan Majid ba. Kamar ya kamata ku haɗu da Majid.
Nan ba motar Majid ba ne na ga ya fita, shi ne ya fita.
Motar shi ce amma ba shi ba ne a ciki.
Okay, ba shi ba ne, yana ina?
Yana ciki.
Yana ciki.
Yana ciki.
Kamal?
Kai, ai na ɗauka ya ka fita dan na ga motar ka yanzu tana fita waje.
A'a, ba ni ba ne, mai gyara ne zai je duba ta, ba motar tana da ɗan matsala ne.
Okay.
Da aka yi?
Ina cikin tashin hankali ne.
Me ya faru?
Hasina ce gaba ɗaya an neme ta a rasa, ba a san inda take ba. Na je har gidansu ba ta nan. Kuma ni ta muwa ta ce min tana nan gidan. Na zo nan gidan kai kanka ba ka nan barantana ita.
Ba ta zo ba, ka kira ni ba?
To,
Ba ta zo gidan nan ba. An kira wayarta.
wayarta ne a kashe. Babban abin da ya ɗaga min hankali kenan, ban san inda ta shiga ba yanzu.
To ni ma da ka gani na fito yanzu waya aka yi mu aka ce kayana sun custom sun tare. Shi nake so in je office ɗin wani custom da na sani da zai ɗan yi min shiga magana dai a sakar min kayan tunda ba wani kayan gine-gine ne.
Kai, ni yanzu ba san inda zan yi ba, ina cikin damuwa, ba san ina sai ta shiga. Ko ba mutum bace mai kashe waya.
Gidajen ƙawayenta duk ka kira ƙawayenta?
Ba wanda ban kira ba, har duk wani wanda za a kira har gidansa fa na je na gaya ma. Ba wanda bai wallahi ga wata waya nan dai tana shigowa. Hello? Me ya faru? Wani asibiti? Ga nan zuwa yanzu nan. Ga nan zuwa. Ka zo ya tsince ta kuma wai an kai ta wani asibiti.
An tsince ta kuma?
Eh.
Ba lafiya ba to. Mu je asibiti.
Mu je asibiti.
Hasina. Hello Hasina. Accident? Wani asibitin? TJ Hospital. Okay, ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa. Hasina ta samu hatsari tana asibiti. Mu je, ko ma yafi mu je anti.
Hello doctor, ta yi bacci ne ko idan ta biyu? Okay.
Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Kamal, wannan ba masoyinka ba ne ba. Maƙiyinka ne, shine mutumin da ya keta min haddina.
Kai ne zaka ci amana ta? Zaka ci amana wacce na aura? Da aka yi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Dakta. Dakta, jikinta kuma?
Sannunku. Wasu ne suka kawo ta. Sun ce sun ganta a galabaice a gefen titi da wayanta a gefe. To da suka ga tana buƙatar taimako, Shine suka ɗauko ta suka kawo ta wannan asibitin. To mun karɓe ta, ina kallon fuskanta sai ma na ga ai na santa. To shine ba ɓata lokaci muka fara yi mata abin da ya kamata mu yi mata. Amma insha Allahu she will get better.
Amma dai doctor, ina fata dai ba wani mummuna abu da aka mata ko?
Well, for now they just pipe down low. Mu samu mu ga ta samu sauƙi tukunna.
Abin tambaya nan, waye ne ma ya je har gida da sunan Kamal ya ɗauko ta ya fita da ita?
Kun gane? Mun ɗan yi yawa, ya kamata a barta ta huta tukunna. So da Allah mu ɗan ragu a ɗakin saboda ta samu fresh air. Saboda gaskiya tana buƙatar hutawa sosai. Da Allah mu ɗan yi excusing ɗin, mu ɗan ragu. Sai a ci gaba da wannan maganganu.
Gaskiya ne.
Sannu.
Ni fa akwai wanda nake zargi.
Wa kike zargi?
Babu yadda Mustapha bai yi ba mu ba shi auren Hasina. Sakamakon shaye-shaye da yake yi, mun masa iyaka da ita. Akan Hasina ba abin da Mustapha ba zai iya yi ba.
Amma ina ganin Mustapha ya ɗau tsawon watanni baya garin nan.
To ai ko baya nan, abokan cin mushensa suna nan. Za su iya aiwatar da abin da yake so.
Amma dai zan yi bincike wurin makwabcinsa Malam Sani. Ko ma me ake ciki? Insha Allah zan sani.
Ya dai fi kam. Majid masoyi ne na gaske. Dube shi da ya damu da damuwar mu. Kalle shi a can shi kaɗai.
Shi ma yana da tasa damuwar. Saboda kin ga an kama masa kayansa akan hanya amma ya ƙi tafiya saboda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ina za ka ne?
Ba ko ina wallahi.
Ta A.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salim.
Ya lafiya?
Lafiya lau, kaina ne kawai ke ɗan ciwo.
Subhanallah. Ka sha magani?
Na sha.
Amma
Dan Allah Salim, banni yi tafiyarka kawai.
Hasina? Hasina? Sana Hasina. Hasina, me ya faru ne? Hasina, me ya faru? Muna ta neman layin ki ba ma samu. Kuma dai mun san cewa da Kamal kika fita. Hasina, me ya faru Hasina kike kuka? Hasina. Doctor! Hasina, bari in kira doctor da. Yawwa.
Ya wani labari aka samu to?
Ba a samu labarin komai ba. Har yanzu dai Hasina kuka take yi. Duk yadda aka yi, babban al'amari ne.